An yi kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Kusada da su fito kansu da kwarkwatar su domin zaɓen jam'iyyar APC a zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da za a yi a ranar Litinin. An yi wannan kiran ne a ranar Juma'a 8 ga watan 4 shekara ta 2022 yayin da ake gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe tare da ba da tutoci ga kansiloli na ƙaramar hukumar Kusada. Taron bayar da tutocin ya gudana a ƙarƙashin jagorancin babban jigo na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kanke Kusa da Ingawa, Right Honorable Abubakar Yahaya. Gangamin yaƙin neman zaɓen an fara shi a mazaɓu biyar daga cikin 10 da ƙaramar hukumar ke da su, wanda suka hada da Ƙofa Yashe A, Yashe B, Bauranya A da Bauranya B. Da ke gabatar da jawabinsa a dukkanin mazaɓun da aka ziyarta, Honorable Abubakar Yahaya Kusada ya bayyana godiyarsa ga Allah tare da nuna jin daɗinsa akan yadda ya ga al'umma suna tururuwa domin zuwa jin saƙon da suka zo da su.
Makasudin abin da ya kawo mu wannan mazaɓa yau shine kamar yadda aka saba. Lokaci ya yi mai girma gwamna cika alƙawarin shi na zaɓen ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomi su ne mafiya kusanci da al'umma, haka ne? Tun da aka shigo yau Allah ya kawo, an ce dama rana ba ta ƙarya sai dai uwar ta ji kunya. Ranar ba za ta yi ƙarya ba, ita ma uwar za ta yi kunya insha Allah. Ranar Litinin idan Allah kai mu 11 ga wata, za a fito kuma za a kaɗa ƙuri'a domin zaɓen ciyaman da kuma kansila. Muna fata ko muna roƙo, kamar yadda Honorable Gali Garba ya zayyano wasu daga cikin kaɗan daga ayyukan da muka aiwatar a wannan mazaɓa, mun yadda mun amince cewa ba za ku manta ba, ba za ku yi mutunci ba, kuma ba za ku ƙi yin abin da yake da alkhairi gare ku ba. Honorable Shafi'u Jafar dai ɗaya ne, ɗanku, ƙanan ku ne, jikan ku ne, kuma abokin ku. Saboda haka ina ganin kamar an aje kwariya a gurbin da ya kamata a aje ta, haka ne? Muna fata za ku amfani da wannan damar ku kaɗa mishi ƙuri'a kafin ƙarfe 11 a ce Honorable Shafi'u Jafaru ya lashe zaɓen shi.
Daga ƙarshe ya ji hankalin al'umma da su kaucewa 'yan taɓari kowa ya rasa, su fito domin sake zaɓen jam'iyyar APC domin sake ƙara ɗanɗana roman demokuraɗiyya. Shi ma nashi jawabin, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Kusada Honorable Gali Gidan Mutum Ɗaya ya bayyana irin ayyuka alkhairan da jam'iyyar APC ta gudanar a dukkanin mazaɓu. Mutane da dama ne suka maganta a yayin gudanar taron, daga cikinsu akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar, sanan takarar jam'iyyar APC Alhaji Rabe Ali Mai Gidan Ruwa, da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kusada Honorable Mansur Usman Mundai, da Hajiya Bilkisu Muhammad Kaikai da sauransu. Bayan idar da gangamin yaƙin neman zaɓen, tawagar ɗan majalisar sun kai ziyara a dam ɗin garin Kusada, inda ya gana da 'yan kwangilar da za su gudanar da aikin faɗaɗa dam ɗin. Da daga nan ma aka yi kira ga al'ummar garin Kusada da su ba da haɗin kai don ganin aikin ya samu nasara. Taron gangamin da ya samu halartar dubban 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar tare da sauran magoya bayan jam'iyyar.